Zikiri, duk lokacin da wani lokaci ya gota mutum ba ambaci Allah ba, to ya asara. So ake zikirullahi ya zama koyaushe yana tare da mutum. Sahabi daga cikin sahabbai ruwan alai mai albarka ya tambayi Annabi alaihi salam, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi? Sai ce anta muta wa lisanuka radabun bi zikrillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah. Kullum a ciki kake, ba ji ba gani, ka faɗa ka faɗa ka faɗa ka faɗa, kana yi a tafi kake a ina kake da wa'anda aka sassaƙa a tsarin rayuwa, aka mai da ƙasa ta zama kamar sama. Yanda mala'iku zikiri ba yanke, haka ma hikimar shari'ar Annabi alaihi ta zo zikiri ba yankewa a ƙasa shi ma. A cikin hikima ba kuma wanda ya bar sana'arsa, amma zikirin ne ko ina an saƙa shi. A ambaci Allah, a ambaci Allah. To in akwai wa'annan wasannin, to dan adam ba zai ambaci Allah ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Madarijus Salikina, Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yi magana akan zakirhum bi ayyamillahi. Yace ayyamillahi ɗin nan ta duniya kwatanta ta ake da kiyama. Minti ɗaya nan in ka duba shi bugawa zuciyarka, za ga so 16 take harbawa in lafiyar ta galau. To kowace harbawar wannan, ya ce dai a kiyama dai take da shekara miliyan guda. Miliyan guda. So daga minti ɗaya shekara miliyan 16 kenan. Idan mutum ya bari ya wuce bai ambaci Allah ba, to wannan asara ya kiyama. Annabi alaihi salam ni'matani magabuna fihi ma kasirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu mafi yawan mutanen duniya asara suke, lafiya da samun faraga. In mutum ya samu faraga baya komai, sai ya ce bari ya cike lokacin akan kuskure da ɓanna da yin annashuwa, ba zai ambaci Allah a wannan ba. To in yi haka shi kenan ya asara, sai ranar ta zo in kiyama ta ce, to sai kuma da na sani ta shiga. To wannan shi ake gudu. Allah ya ba mu labari. To tun da can lokacin da aya ta sauka duk akwai hankali, kowa in ya auna wannan sai ya kiyaye kansa saboda kar ya asarar rayuwa.